Mata jinsi na, mata jinsi na, da ku nake. An yi aure maybe like 2 years, an ce za a ƙaro miki kishiya, kin ce, "Oh my God, daga yin aure ba mu daɗe ba, haihuwa ɗaya har za a ƙara min kishiya." To, an aure ki bayan shekara 20, an ce za a auro kishiya, kin ce, "Ah, sai da na haife ‘ya'yana, maybe na aurar da ‘yata, sannan a ce za a kawo min ƙaramar yarinya sa ‘yar ciki na." To, ana nan kuma ana cikin matsin rayuwa, ya ce zai yi aure, a ce muna ji da kanmu, sannan ya ɗauko ƙarin aure. Mun shiga uku. Ya yi kuɗi, ya ƙaro mata, ki ce, "Wayyo Allah, sai da na gama wahala da shi, an samu walwala, sai da daɗi ya zo, za a kawo wata." My sister, ya auro ƙaramar yarinya, kin ce ƙaramar yarinya ce ya auro, sai rawar kan tsiya, ni na shiga uku, ya zan yi da kaina? Oh oh. Ya je ya auro bazawara, kin ce, "To, ya kawo min bazawara, idonta a buɗe yake, ‘ya'yanta sun girmi nawa, ta girme ni, na shiga uku, na lalace." An auro miki ‘yar boko gogaggiya, kin ce, "Wayyo Allah, an auro miki karuwa." An auro miki ‘yar ƙauye baiwar Allah, ki ce haka suke shiru shiru, daga baya idonsu ya buɗe, su zo su ce sun fi ka iyawa. To, mata, a wani irin yanayi, a wani irin lokaci kika fi so mijinki ya ƙara aure? Mu haɗu a comment section da ku.